Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Hali Zanen Dutse na mai alfarma Sarkin Musulmi Sir Abubakar CMG KBE GBE. To dan dai ba ku manta ba, a wancan shirin kun ji inda marigayin yake bayani akan halin kirki, inda ya ce itace ne guda ɗaya amma yana da rassa da yawa. Ya ce a cikin rassansa masu yawa yana so a taƙaice ya ba da bayanin rassa 10. Har ma ya ce Allah ya sa ya amfane ku ko ‘ya'ya masu albarka kuma masu neman albarka. Rassan guda 10 su ne gaskiya, kyan ɗabi'a, kunya, haƙuri, zama da masu hankali, shawara, ɓoye sirrin mutunci, son mahaifa, barin girman kai da jin kai. To ana ya ce kun ji 10 ta cika. Ya yi bayani akan gaskiya, har ma ya ƙara da cewa idan kana so ka san halin mutum, to kada ka tambayi kowa labarin halinsa. Abin da za ka yi sai ka tambayi irin halin abokansa, domin ko kowane aboki koyi yake da abokinsa. Ya ƙara da cewa abokin ɓarawo ko baya sata yanzu a gaba ya koya, abokin mashayin giya ko baya sha a yanzu a gaba ya koya, abokin fasiki ko baya fasikanci a yanzu a gaba ya koya, abokin azzalimi ko baya zalunci a yanzu a gaba ya koya, abokin malalaci ko baya lalaci a yanzu a gaba ya koya, abokin ɗan caca ko baya caca a yanzu a gaba ya koya, abokin shaki ko baya shakiyanci a yanzu a gaba ya koya, abokin malami ko baya karatu yanzu a gaba ya koya, abokin mai ibada ko baya ibada yanzu a gaba ya koya. Haka zaman duniya yake. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ɗora da kyan ɗabi'a. Ya ce kyan ɗabi'a yana daga cikin halaye masu ƙara mutum masoya, ya rage masa maƙiya. Wannan kalma kyan ɗabi'a tana da wuyar fassara, amma abin da muke nufi da ita a nan shine in kana mu'amala da mutane ka nuna fara'a da sauƙin kai da taushin magana da sakin fuska. Ta haka sai ka jawo hankulansu da zuciyoyinsu su karkata zuwa gare ka. Ta haka masu son ka da zuciya ɗaya sai su yawa, masu ƙin ka su ragu. In ka samu wannan sai ka ga dukkan abu mai wuya ya zama mai sauƙi a gare ka. Sai ka ga arzikinka ya daɗu, ‘yan uwanka masu mu'amala da kai su girmama ka ƙwarai, su baka daraja. Sai ka ga kowannensu yana ta ƙoƙarin tabbatar da abubuwan da za su amfane ka. Hasali ma dai sai ka ga maɗaukakin sarki Allah ya so ka. Annabi wanda tsiran Allah da amincinsa suka tabbata gare shi ya ce, Allah ya zaɓi musulunci ya zama addinin ku, sai ku girmama shi da kyan ɗabi'a da baiwa, domin shi addini baya cika sai da su biyun nan. Waɗansu shehunan malamai kuma sun ce mai kyakkyawar ɗabi'a ya hutar da ransa, ya sa mutane cikin hutu. Suka kuma ce amma mai mummunar ɗabi'a shi wannan mutane suna cikin masifarsa, shi kuma yana cikin wahala. Ya ‘ya'yana masu albarka, kada ku yarda waɗannan abubuwa su sauya halayenku. Sarauta, samu, talauci, baƙin ciki, ciwo, tsufa, ƙiyayya da sauran abubuwan da ke afkuwa ga mutum su jawo matsuwa ko baƙin ciki ko rashin haƙuri ko murna ko girman kai ko shagaltuwar zuciya ko rashin daure cuta. A kowane hali abin da za ku yi ‘ya'yana shine ku nuna juriya da dauriya da haƙuri domin halin ku ya kyau, ku yi kyakkyawan makoma. Allah ya sa gargaɗin nan namu ya zama mai albarka ga ‘ya'ya masu albarka. To daga kyan ɗabi'a reshen da ke biye sai mu ce kunya. Na sani kowannen ku masu sauraron wannan saƙo nawa sun san abin da nake nufi da kalmar kunya, amma duk da haka ba abu ba ne in yi muku fassararta. Kunya ita ce hana harshe yin mummunan maganganu waɗanda Allah da mutane suke zargin su, da kuma hana rai aikata munanan abubuwa waɗanda aka hana aikata su. Saboda haka na roƙe ku, ku ‘ya'yana, ku kiyaye kunya, kada ku yi sakacin da za ku rasa ta. Ɗan da duk ya rasa kunya ba shakka ya babban rashi, ya taɓe duniya da lahira. Ɗan da ya sakaci har ya rabu da kunya, shikenan sai ya tashi da rashin kunya har ya girma haka. Sai ka gan shi wulaƙantacce cikin jama'a, ya tashi mara alheri, mara daraja, mai ja al'ummarsa mugunta da rashin arziki. Kunya tana daga cikin imani, mumuni kuwa ɗan aljanna ne. Rashin kunya jafa'i ne, mai yin jafa'i ko ɗan wuta ne. A maganar kunya har waɗansu shehunan malamai suna cewa wanda kunya ta sa masa rigarta, wannan shi mutane ba sa ganin laifinsa. Fuska ba ta da amfani idan ba kunya a cikinta. Ya ‘ya'yana, na roƙe ku domin Allah ku kiyaye kunyarku, domin daga kunya ake gane aikin mutum nagari. Kunya iri-iri ce, ta rabu kashi uku. Ta farko kunya Allah, ta biyu jin kunyan mutane, Ta uku, jin kunya kanka. Jin kunya Allah shine ka bi umarninsa, ka nisanci abin da ya hana. Ka tuna a ranka cewa Allah wanda muka ambaci tsarkinsa baya haramta abu sai ya halatta wani abu wanda zai wadatar ga nisantar wanda ya hana din. Ta haka wanda aka halatta sai ya taimaki mutum ga ƙoƙarin bin Allah, ya hana shi saɓon Allah. Mutum ya riƙa yi wa kansa wa'azi da cewa shi Allah maɗaukakin sarki babu wani rufaffen abu da yake ɓoye gare shi, babu abin da ke iya guje masa. Irin wannan sai ya taimaki rai bin umarnin Allah da jin tsoron abubuwan da ya tsawata kansu. Domin duk abin da kake yi, idan kai baka ganin Allah, to ka sani shi Allah yana ganin ka. Manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ku tsananta jin kunya Allah. Sai sahabbai suka ce masa, ya manzon Allah, ta yaya za mu tsananta jin kunya Allah? Annabi ya karɓa musu ce, wanda ya kiyaye kai da abin da ke cikinsa, ya nisanci adan duniya, ya tuna da mutuwa da tsufa, wanda ya ji kunya Allah matuƙar kunya. Rabo na biyu na kunya shi muka ce jin kunyan mutane, shine ka daina cutar su, kada ka bayyana musu mummunan hali, kada ka yi taɗin su, ka faɗa abin da zai tada hankalinsu ya sa su guje maka. Dan in ka ɓata wani ba za ka samu wani amfani ba. Cuta ba ta da amfani. In kana son magana da wani, ka faɗa abin da zai faranta masa rai, sai shi ma ya maka yadda kake masa. Ka nisanci zagin mutane, in ba haka ba ka cutu, ka zama mai mugun hali, mara hankali, a sharari, wawa. Saboda zargi ba a samuwa sai daga mutane jahilai, marasa hankali, a shararai, wawaye. Amma ka ga mutum mai azanci, wayayye, mai hankali, shi wannan shi ke kaiwa ga bukatarsa ta nuna tausayi da kyautata da rashin tsanani, ba tare da zagin kowa ba ko dukan wani ko yawan magana da mugun hali. Wanda duk ke jin tsoron Allah to ya ji tsoron mutane. Idan dai har ka lalace, ka zama baka kiyaye mutuncinka ba, baka ji tsoron mahaliccinka ba, baka ji kunya abin halitta ba, to sai ka yi abin da ka ga dama a wannan duniya. Mu ko sai mu roƙi Allah ya mana tsari da kai. Abin da ake nufi da jin kunyar kanka shine kada ka aikata dukkan abubuwan da mutane ba sa son sa don sha'awar ranka kai kaɗai. Kada ka kawar da jiki ka aikata kowane mummunan abu kai kaɗai, domin kai haka kai kaɗai daga baya sai ka ga ya tabbata ashe ka yi shi cikin mutane ne. Sai ka zama abin ƙi, abin zargi, a riƙa duban ka da wulaƙanci da rashin daraja. Ya ɗana, na roƙe ka ka ji kunyar kanka fiye da yadda kake jin kunyar waninka. A lissafin haƙuri shine reshe na huɗu a cikin rassan da muka ce halin kirki yana da su. Ka bar saurin fushi kuma ka ji tausayin jahili don kada ku yi faɗa. Idan maƙiyinka ya maka laifi, ka yafe masa a lokacin da kake da ikon ramawa. In ka yi haka, ka nuna biyayya kenan ga abin da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce. Shi ne ba da bayanin cewa idan mutum ya sami iko akan maƙiyinsa, sa'an nan ya yafe masa, to ya yafe masa ɗin nan ita ce godiyarsa ga Allah. Wulaƙanta ya ɓata maka in wawa ne, don ya sani zamansa wulaƙantacce kaɗai shi ya hana ka saka masa aikinsa. Wani salihi ya ce idan wawa ya magana, kada ka bashi amsa, don rashin maganar ya fi bashi amsa amfani. Ka ƙyale wawa ya zaci ka kasa bashi amsa ne, alhali kuwa baka kasa ba. A cikin zamanka na duniya, ɗana, ka nuna sanin darajar na gaba da kai. Kada ka ajiye kanka daidai da na bayanka. Wanda yake darajar ku ɗaya, to ka kyautata masa. Wani malami ya ce zan riƙa yafewa dukkan wanda ya min laifi, ko da laifuffukansa gare ni suna da yawa. Su mutane ɗayan ukun nan suke, wanda ya fi da wanda aka fi da wanda ake daidai. Wanda yake gabanka ka san darajarsa, ka bi gaskiya cikin al'amarinsa. Na baya kuma ka ɗauki haƙurinsa ko yaushe, ka kiyaye mutuncinsa ko da za a zarge ka. Amma wanda kuke daidai, in ya saki hanya ko ya kuskure, sai ka kyautata masa, domin kyautatawa tana nuna daraja. A kowane al'amari da ya baka haushi, sai ka tuna da ikon Allah. Shi tunanin nan zai hana ka zartar da ikonka cikin zalunta bayan Allah. Ya ɗana, duk ka sani ƙarshen fushi shine da na sani. Kowannen ku ya lura da sakamakon yafewa da ladan sauwaƙewa da tausayi. Kowannen ku ya riƙa ƙoƙari ya jawo hankalin jama'a zuwa gare shi don neman sabo da son kyakkyawan yabo. Hirarka da mutane masu hankali waɗanda suka jarraba al'amuran duniya, suka san mai cuta da mai amfani, suka jarraba halaye, Suka san mai kyau da mummuna. Shi ma reshe ne na halin kirki. Domin ko irin wannan hira tana nuna maka hanyoyin zama, ta nuna maka yadda za ka kyautata mu'amala, ta nuna maka masifu waɗanda suka wuce, ta nuna maka juye-juyen zamani, har ka san waɗanda ayyukansu suka ɗaukake su, suka ba su daraja da cikan mutunci. Ka kuma san waɗanda ayyukansu suka zame musu dalilan ƙasƙanci da rashin girma da faɗuwar daraja. Malamai sun ce ba sauran daɗin da ya rage kamar na taɗi da mutane masu hankali. Suka kuma ce mutum mai hankali yakan zargi kansa fiye da yadda zai zargi waninsa. Shi mai hankali abokin zaman nagari ne, yana gyara halinsa. Kuma ‘ya'yana, ku lura, in kuna so ku ji wani labari daga ɗayan ‘yan uwanku, ku zuba masa ido, ku karkato kunnuwa ƙwarai yadda wani abu ba zai ɗauke hankalinku ba yana hana ku ji. In ka ji wani abu kana son tambaya, amma mai baka labarin yana cikin magana, sai ka yi haƙuri har ya gama maganarsa, sa'an nan ka tambayi abin da kake so. Kada ka ba da amsar tambayar da aka yi wani, ko da ana cikin magana sai ka gane tambayar, to kada ka nuna mai maganar haka. To akwai ladabin mai magana. In za ka yi magana, ya kamata maganarka ta zama saboda jawo amfani ko tunkuɗe cuta. In ba haka ba sai a wulaƙanta ka. Maganarka ta nuna kai jahili ne, ba cikakken mutum ba. Ya kamata maganarka ta faɗo wurin da za a yi amfani da ita a lokacin yi, ba gabanin lokacin ba. In ba haka ba sai ta zama gaggawa da wata. Kada kai magana bayan shigewar lokacinta. In kai sai a samu gajiyawa ga masu sauraro. Ko da yaushe ka riƙa magana a mahallinta. Lokacin magana ya shige, in ta ba shi da amfani. Kuma kullum ka yi magana abin da kake buƙata kaɗai, saboda dogon magana tana sa ƙosawa. Magana taƙaitacciya ƙwarai kuma tana sa rashin ganewa. Babbar doka dai ita ce in za ka yi magana ka auna ta, domin daga magana ake gane aibin mutum. Ka auna magana lokacin da za ka yi ta, amma kada ka zama mai surutu, mai magana ko ina barkatai. Har wa yau, ya ɗana, ka zaɓi lafazozin da za ka yi aiki da su a magana, wato lafazozinka su zama masu garɗi. Kada a samu abin da zai kore masu sauraro ko abin da zai ɓata magana. Abin lura dai magana ta zama ma'anarta ta dace da abin da ake nufi. Abin da ka faɗa ka yi ƙoƙarin aikata shi don magana ka ta tabbata. Ya ɗana, in za ka yi magana ka yi ta da murya matsakaiciya, daidai yadda ake buƙata. Saboda in ka cika ɗaga murya, wanda yake sauraro sai ya ji baya son maganar. Kai kuma ka raunana huhunka, muryarka na daɗa girma har kuma ka samu ciwon kai. Magana a hankali ƙwarai tana sa a wahala wajen neman jinta da kuma ƙara kasa kunne ga mai sauraro. Saboda haka ake so ka koyi magana matsakaiciya, ba mara sauri ba, ba kuma mai sauri ba, ba mai tsanani ba, ba kuma mara tsanani ba. Kuma amfanin magana ta dace da halin abokin maganar. In kana magana da manomi, sai ka magana ƙasa da shuka ta da kyanta da abin da ake girbewa da sauran abubuwan da za su dace da halayensa. In kana magana da soja, sai ka ja maganar yaƙi da tsaron abokan gaba. Sai baka labarin irin wahalce-wahalcen da ya sha game da wannan, ya ta zana maka su. Inda kai da attajiri ne, sai ka yi magana ciniki. In mai sana'a ne, ka yi magana aikace-aikace da sauransu. Bayan na biyar sai na shida, wato shawara. Ya kamata in za ka yi wani abu ka shawarci 'yan uwanka masu kyan tunani da fahimta da ƙarfin hali kuma amintattu, kuma su zama su ne waɗanda za su baka shawara. Ba su da buƙata cikin abin da za ka ba su shawara, kuma su zama sun daɗe suna jarraba abubuwa, ta haka har suka san mai cuta da mai amfani, suka rarrabe tsakanin mai kyau da mummuna. Irinsu ne za su yi aiki da hasken basirarsu su gano maka yadda ƙarshen aikin nan zai zama, don ya zamana kana da cikakken ganin alherinsa da muguntarsa da amfaninsa da cutarsa. Ita shawara tana da amfani ƙwarai, yinta kuma babban abu ne. Allah ta'ala cikin alƙur'aninsa mai girma ya umarni da a riƙa yin shawara. Akan haka ne har Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce wanda ya ba Allah zaɓin sha'aninsa baya taɓewa, haka kuma wanda ya shawara baya da na sani. To idan shawara ta zama reshe na shida na kyan hali, ashe ko yayi daidai idan muka sa ɓoye sirri ya zama reshe na bakwai. Idan ka ga wani abin da yake afkuwa a gidanku daga mahaifinka ko mahaifiyarka ko ɗayan 'yan uwanka, ka duba ka ga in ka sanar da mutane shi, ka bayyana musu, to kai za ka cutu kuma ka shiga cikin haɗari. In haka ne, wannan abin tilas ka ɓoye shi.
Kada ka faɗa kowa shi, don in kai haka sai ka amince daga cutuwar ka kuɓuta daga haɗarin. A sa ka cikin lissafin masu iya ɓoye sirri. Mai cikakken hankali ba mai izgili ba. Sau da yawa bayyana abu kan sa a kashe wanda ya bayyana, ya rasa samun abin da yake buƙata. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya yi gargaɗi ga mutum ya nemi tabbatar buƙata da ɓoyewa. Don kwa duk wanda yake cikin ni'ima abin yi wa hasada ne. Sai ya di Ali, Allah ya daraja fuskarsa, ya ce, sirrinka kamar bawa ne wanda ka kamo. Idan ka bayyana shi sai kai ka zama bawansa da ya kamo. Idan mutum ya watsa sirrinsa da harshensa sannan ya zargi waninsa, to shi wawa ne. Idan ƙirjin mutum ya kunci ga asirinsa, to ƙirjin wanda ya ba ajiya asirinsa ai ya fi nasa ƙuna. Idan har ka kasa ɓoye sirri, ya fi kyau a cikin abokanka ka zaɓi yardajje mai hankali da kula da addini, mai ɓoye sirri, sai ka bashi ajiya asirinka. In mutum ya baka ajiya asirinsa, to sai ka ƙunshi ajiyar, ka ba da shi ajiya can ƙarƙashin kayan cikinka. Idan ku kai za ka ba kanka ajiya asirinka, to sai ka ɓoye shi kamar dama can tunda kake baka taɓa jin labarin asirin nan ba. Idan asiri ya shiga cikin zuciyarka, to ya zama kamar matacce ne da aka binne a kabari. Domin ai shi mataccen da aka ɓoye a kabari yana jira ne wata rana a tayar da shi. To asirin da kai wa kabari can ƙarƙashin zuciyarka, kada ya jira tayarwa. Ya ɗana, idan na tambaye ka a cikin lissafinmu na halayen kirki, wannan reshe da muka kama yanzu shine na nawa, wato mutunci? Ba shakka wanda ya mayar da hankali a cikin ku zai gane cewa shine reshe na 8. Mutunci shine mutum ya saba kansa da kiyaye halaye mafiya kyau da cika. Wato kada ka aikata wulaƙantaccen abu, kada ka nuna halin ƙasƙanci wanda zai rage darajarka, ka zama baka da girma wurin 'yan uwa. Wannan baya samuwa sai himmarka ta ɗaukaka, ka ji ƙyamar abin da yake jawo ƙasƙanci da wulaƙanci, ka girmama kanka, ka nemi kyawawan halaye, ka yi kwaɗayin ɗabi'o'in kirki. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wanda ya mu'amala da mutane bai zalunce su ba, ya musu magana bai musu ƙarya ba, ya musu alƙawari bai saba musu ba, shi wannan yana cikin waɗanda mutuncinsa ya cika, adalcinsa ya bayyana, ‘'yan uwantaka da shi ya wajaba. Wajibi ne ka sani ya ɗana, mutumin da ya gaji kyawawan halaye daga mahaifinsa ya banzatar da su, to baya samun mutunci. Abubuwan da suke kawo ƙasƙanci suna da dama, waɗanda idan mutum yana yin su ba yadda zai samu mutunci. Idan za ka riƙa karɓar irin abin da kake buƙata daga hannun mutane, amma ka ƙi mai musu da shi, kuma ka ƙi ba su wani canjinsa, ba yadda za ka samu mutunci. Idan a koyaushe za ka riƙa duban irin abin da ke hannun mutane ne, ba yadda za ka samu mutunci. Idan za ka riƙa zama kusa da masu cin waina ne ko wani abin marmari don kwaɗayi su san maka, to har abada ba za ka samu mutunci ba. Idan al'adarka ita ce ta aikata abin da Allah ya haramta, kamar ƙarya ko mugun baki, ko yi da wani lokacin da baya nan, ko haɗi tsakanin waɗansu, ko hasada, ko saɓa alƙawari, ko zalunci, ko neman dukiyar jama'a ta hanyar da aka haramta, ko shan giya, ko yawon banza, har abada ba za ka samu mutunci ba. To a tsarin rassan da muka yi na halayen kirki, in mun lura za mu ga son mahaifa shine reshe na 9. Yanzu bayaninsa za mu shiga. Amma kafin mu fara, wajibi ne mu tambayi kawunanmu, mecece mahaifa ɗin da muke so a sota? Mahaifa ita ce garin nan da aka haifi mutum a ciki, ka girma a ciki, ka daɗe kana cin amfanin tsiransa da dabbobinsa. Banda waɗannan kuma ga sauran darajoji manya waɗanda suka tilasta mutum ya saki ransa da dukiyarsa ga hidimar wannan wuri, wato mahaifa kenan. Wannan ƙauna da ke ga kowane ɗa na kirki tsakaninsa da wannan wuri mahaifarsa babbar aba ce. Koyaushe ɗan kirki duka yana ƙara himmatuwa ga ƙara hanyoyin arzikin mahaifarsa na ciniki ne da albarka da lafiya da kuma zama lafiya. Tun mutum yana yaro, in yana so ya girma ya zama ɗa mai son mahaifarsa, tilas kaga ya karkata gaban umarnin iyayensa da dukkan wanda ya ɗauki wahalar renansa da horonsa, mai nuna masa hanyoyin koyo da na ci gaba, don ya sa ya samu damar yin abin da zai amfani ga mahaifarsa. Kuma duk lokacin da ka kai ga fagen shirya da cika, ka zama mai sanin bambanci tsakanin alheri da mugunta, sai ma'ana son mahaifa ta bayyana a gare ka. Sai ka ga ya zama kana iya sadaukar da ranka da dukiyarka da saninka da dukkan ayyukanka masu amfani da ka samu ga amfanin mahaifarka. Ya zama kana gabatar da amfanin mahaifa kan amfaninka na kanka. Saninka da hutunka da wahalarka duk Sun danganta da yawan alherin mahaifarka ko ƙarancin su. In alherinta sun yawaita, sai hutun ka yawa, amfanin ka ya ƙaru, cin amfanin ka ya ninku. Idan alheranta sun yi ƙaranci, sai hutun ka ya zama kaɗan, wahalarka kuma sai ta yawa ta ƙara daɗuwa. Abubuwan da ke sa a ji ƙarfin yi wa mahaifa hidima shine babban su duka shine ilimi. Ka yi ƙoƙari ka tabbatar da ilimi da sani waɗanda za su taimake ka samun damar yin hidima saboda mahaifarka mai daraja ta hanya mafi cika. Shi jahili halayensa duk munana ne, bai san abin da yake da amfani ba balle cuta. Baya iya yin abin da zai yi amfani ga mahaifa sai an samu ilimi da koyo. Waɗannan su ne ke sa mutum ya je yana kwaɗayin son mutanen ƙasarsu, ya yi ƙoƙarin aikata abin da zai amfane su, ya ƙara musu daraja. Ka watsa musu iliminka da abubuwan da ka sani ta hanyar wallafa littattafai da buga su, da kwaɗaitarwa cikin koyo, da yawaita makarantu da ofisoshi, da taimakon talakawa waɗanda suke son koyo, da sauran hanyoyin taimakon jama'a kan ayyuka masu amfani ga garuruwa. Misali kamar gabatar da noma da sana'a da su ciniki, kai har da tuƙin jirgin ruwa da yawo a tudu ko a ruwa da sauran abubuwan da suke ƙara faɗaɗa ci gaban ƙasa da wayewar kan mutanenta. To ma sauraron mu, nan muka zo ƙarshen wannan shiri inda muke karanto muku littafin nan Hali Zanen Dutse, wallafar marigayi Sarkin Musulmi Sir Abubakar CMG KBE GBE. Da fatan wanda ya saurara zai yi wa mawallafin addu'a. Ni kuma a nan Muhammad Umar Kai Gama nake muku sallama, ku huta lafiya. Ma haɗa shiri na gaba idan Allah kai mu.